Ƙasar Nijar ta yi babban rashi. A yanzu haka dai al'ummar ƙasar Nijar na cikin juyayin mutuwar ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, babban jigo a cikin harkokin siyasa na wannan ƙasa, wanda ya kafa jam'iyyar Moden Lumana Afirka cewa da Hama Amadou, wanda Allah ya yi wa cikawa a cikin daren Laraba 23 ga watan Oktobar zuwa Alhamishi 24 ga watan Oktobar 2024, bayan da Hamma Ahmadun ya yi fama da rashin lafiyar jiki na cutar zazzaɓin cizon sauro. Jaridar L'Enquêteur ta ce a saman hanya daga gidan Hamma Ahmadu zuwa babbar asibitin zamani Hopital de Reference ta birnin Yamai ne Allah ya yi wa Hamma Ahmadun cikawa, wanda yanzu haka al'ummar ƙasar Nijar da ma sauran al'ummar ƙasashen duniya ta waje ke cikin juyayin mutuwar Hama Amadou. Hama Amadou wanda ya yi gwagwarmaya, ya yi fafatuka ta neman samun tabbacin girkuwar tafarkin demokaradiyya mai inganci a cikin ƙasarmu ta Nijar domin samun kyakkyawan haɗin kan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Gwarzon namiji, gwarzon gwarzaye, gwani na gwanaye a fannin da ya shafi harkokin siyasa a Nijar. An aihi Hama Amadou a ranar 3 ga watan Maris a 1950 a garin Yuri, yankin Tilaberi. Hama Amadou ya riƙe maye-mayen mukammai na jagorancin mayan ma'aikatu a cikin wannan ƙasa ta Nijar, kama daga mukamin Superfe da mukamin babban darakta DJ na babbar kafar talabijin da rediyo ta ƙasa ORTN. Ya taɓa riƙe mukamin babban daraktan fadar shugaban ƙasa a lokacin mulkin marigayi General Seyni Kountché. Hama Amadou sanannen ɗan ƙasa ne wanda har abada ba za a taɓa mantawa da shi ba ga dai irin abubuwan da suka shafi harkokin siyasa cikin wannan ƙasa ta Nijar, inda ya taɓa riƙe muƙamin firaminista, haka zalika ya taɓa riƙe muƙamin shugaban majalisar dokoki. Sannan Hama Amadou ya kuma saba aza takara a zaɓen shugaban ƙasa a fuskar jam'iyyar Moden Lumana Afirka a cikin wannan ƙasa, wanda a ranar Juma'ar ta gabata ne a fadar shugaban ƙasa aka yi zaman taron zana'ida na karrama gawar Hama Amadou a jagorancin shugaban ƙasa General Abdulrahman Tchiani da tsaihin shugabannin wannan ƙasa da tsaihin shugabannin majalisar dokoki, tsahin firaministoci da mambobin majalisar CNSP, mambobin gwamnati, jami'an diplomasiya na ƙasashen waje a Nijar, sarakunan gargajiya, 'yan uwa da abokan arzikin Hama Amadou da iyalin shi suka haɗe a gurin da aka yi wannan zaman taron zana'idar, inda bayan addu'o'i da aka yi akan gawar Hama Amadou, daga nan an ɗauki gawar zuwa garin Yuri, inda a can ne aka kai shi gidan gaskiya. Allahu akbar, duniya kenan. Daɗa sai dai a yi fatan Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta masa, mu da muka yi saura kuma Allah Ubangiji ya sa idan tamu ta zo mu cika da imani. Amin. Yayin da a ɗaya ɓangare guda a wannan mako ne aka yi bikin saka hannu akan yarjejeniya ta shirin soma ayyukan gina sabuwar matatan man fetur ta garin Dosso. Bikin saka hannu wanda muƙaddashin firaminista cewa da General Salihu Modi ya jagoranta a gaban sauran mambobin majalisar CNSP da ministan harkokin man fetur da kuma manyan wakilan kamfanin da aka damƙa wa nauyin tafiyar da wannan aikin na gina wannan sabuwar matatan man fetur a Nijar. A garin Dosso, jaridar Le Sahel Dimanche ta ce kamfanin ƙasar Kanada mai suna Group Zimar shine ƙasar Nijar kin ta zaɓa ta bashi wannan aikin na gina wannan matata, haɗa kuma da wani makeken aji na ɗaukar darussa da ilimi duk dai akan harkokin man fetur kin a garin na Doso. Ta ce ga yadda dai aka tsaida a kan yarjejeniyar, ita dai wannan matatan man fetur ke idan an ƙara gina ta za ta dunga tace gangar ɗanyen man fetur ganga 100,000 a duk ini ɗaya. Ta ce ai a nan ne babban jagoran wannan kamfanin na ƙasar Canada Zimar, wanda aka ba nauyin tafiyar da wannan aikin gina matata a Doso, ya ɗauki magana, inda bayan godiya da ya zuwa ga magabatan wannan ƙasa waɗanda suka ba shi wannan amana, ya sanar cewa ba wasa kamfanin zai yin ƙoƙarin cika alƙawulla, sharuɗɗa da yarjejeniyoyin da aka gindaya masa domin a ga cewa waɗannan ayyukan sun kammala a cikin lokaci, kana kuma yadda aka tsaida akan yarjejeniyar. Jaridar Le Horizon ta ce to wai jama'a kuma dakata, shin wai menene dalilin da ya sa waye zuwa wannan lokacin ake samun waɗansu 'yan ƙasar waɗanda ya zuwa wannan lokaci ba su yin biyayya, suke yin kamun sakainin kashi ga irin tarin matakan da mayan magabata a birnin Yamai suka ɗauka don kyautata yanayin zamantakewar al'umma a cikin babban birnin? Ta ce malam ka duba ka gani wa a ɗauka tun daga matakan da gwamnan birnin Yamai ya ɗauka, musamman na cewa ba a buƙatar ganin mutum saman babur idan dai har wannan babur kin moto baya da lamba, da kuma matakin hana yawon barace-barace a saman mayan titunan babban birnin, da matakin hana shaye-shayen shisha.
Sannan kuma da irin tarin matakan da babban magajin garin birnin Yamai ya kafa, musamman cewa matakin hana yawace-yawacen dabbobi a cikin gari saman tituna, irin da waɗannan awakin sake waɗanda ake gani akan tituna suna yawo, da matakin hana saide-saiden ciyawa da itace a saman tarko, kurar shanu ko ta shakkai a cikin birnin Yamai. To tace irin waɗannan misalai ne na matakan da manyan magabatan birnin Yamai suka ɗauka, wanda tace sanin kowa ne yawancin al'ummar babban birnin ta yaba wa ɗaukar waɗannan matakai. To amma tace duk da haka akan samun 'yan ratse, akan samun tarin mutane waɗanda ba su girmama waɗannan matakan. Alhali kuwa tace manyan magabatan babban birnin sun kafa waɗannan matakai ne domin a gawatar da babban birnin na Yamai, Capital du Niger, da ma neman samun ƙarin kwanciyar hankali na al'umma a cikin natsuwa, musamman ma dai a waɗannan lokuta. Ta ce yana da kyau al'umma ta dinga yin biyayya, ta dinga girmama waɗannan matakai da ba da kai ga duk wani mataki da aka ɗauka a cikin wannan birni, ta yadda za a samun ƙarin kyakkyawan yanayi na zamantakewar al'umma a cikin birnin na Yamai. To kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.